Kattaba hannu a kan yarjejeniyar zaman lafiya da shugabannin jam'iyyu da na matasa na jam'iyyun siyasa 16 da za su shiga a fafata da su a zaɓen gwamna da na 'yan majalisar dokoki ta jiha da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa a jihar Zamfara. Kwamishinan 'yan sanda na jiha CP Yusuf Kolo shi dai ne ya jagorance shi a helikwatar rundunar da ke nan Gusau, tare da samun halartar shugabannin wasu hukumin tsaro da ke wannan jiha. CP Kolo ya ce wannan na da manufar ƙarfafa yarjejeniyar da jami'un siyasar suka taba hannu a kanta a kwanakin baya kafin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar ƙasa da ya gudana, abin da ya ce kuma gwargwado sun mutunta yarjejeniyar da aka yi da su. Ya buƙaci ɗaukacin jam'iyyun siyasa, 'yan takara da magoya bayan su a jihar nan da su ɗore da wannan, kasancewar rundunar da ma sauran hukumin tsaro ba za su lamunci kowane irin nau'in yi ma doka karan tsaye ba a lokacin zaɓen gwamna da na 'yan majalisar dokoki ta jiha da za a gudanar a wannan jiha.
Mu a matsayinmu na shugabannin jam'iyyu mun yi mu baya a gare su, kuma za mu biya ga duka wannan dokokin don ganin cewa an yi wannan zaɓe lafiya, an gama shi lafiya.
Mun riƙe wannan alkawari da muka yi, kuma haka insha Allah a wannan ma zaɓen gwamna ba za mu yi abin da zai sa ma doka ba.
Mutanen nan kuma ba ma 'yan jihar mu ba ne, amma sun damu da matsalar jihar mu ta cewa a dai zaɓe lafiya. To kai ɗan jiha, wani irin dabbanci ne da jakkanci zai sa ka zo ka tada hankalin ko ka soke wani ko ka kashe wani ko ka tabbatar da ka rauna wani akan cimma nasarar wani?
Na tabbatar ma jama'a Zamfara, insha Allah wannan zaɓe za a yi shi cikin kwanciyar hankali da murana ba tare da wani tashin hankali ba, bi iznillahi ta'ala.
A halin da ake ciki kuwa, shugabannin hukumin tsaro da ke jihar nan na ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin su a faɗi tashin samar da kyakkyawan yanayi da gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana a dukkanin yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Wannan dai gamin gambiza ne na hukumin tsaro ke tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa sun shirya tsaf don tabbatar da ganin an gudanar da zaɓen gwamna da na Masar dokoki ta jiha a ranar Asabar mai zuwa cikin kwanciyar hankali da lumana. Jamilu Ibrahim, labaran NTA.